Akwai hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk wanda ya fizgi ya ci wani haƙƙi na musulmi da hannunsa, to Allah ya wajabta masa shiga aljanna, ya wajabta masa shiga wuta, kuma ya haramta masa shiga aljanna. Duk wanda ya zalunci ɗan uwan shi da kansa, ya zalunci ɗan uwan shi, Manzo sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya haramta mishi aljanna kuma ya wajabta mishi shiga wuta. Sai wani cikin sahabbai ya ce ma Manzo sallallahu alaihi wasallam, wa in kana shay'an yasiran, ko da abin ɗan kaɗan ne zaluncin da ya ma ɗan uwan shi, ko da ɗan abu ne kaɗan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa ya ce ko da reshe ne na icen araki wanda ake yin asuwaki da shi, icen asuwakin na reshe ya ɓallo na asuwaki, ka zalunce shi ka ƙwace, Annabi ya ce ranar alkiyama Allah zai haramta maka aljanna saboda wannan. To ina ga masu kwashe rayuwan al'umma gaba ɗaya? Wani in yayi sata ya kwashi kuɗin al'umma, kai an ce za a iya budget na shekara 30 da kuɗin. Budget na Najeriya mai tsada wanda duk Afirka ba irin budget ɗin, sai ka ji an ce za a iya budget ɗin shekara 10 ko shekara 20 ko shekara 30. Kun ga an talauta ƙasa, su kuma sun tara kuɗi. Don wallahi wannan ba arziki ba ne. Irin kuɗin da ake tarawa a wannan ƙasan ba arziki ba ne, tsiya ne wallahi. Saboda wallahi mutum ko shekara 200 aka ce ya rayu, ba zai cinye kuɗin ba. Jikokin shi ba a ba su 200 wani ba za su cinye wannan ba. Jikokin jikokin ma ko da a kulle sun kashe miliyan 1, ba za su cinye kuɗin ba. To wannan kuma in ka je kiyama sai an bi ka da hisabi kwabo bayan kwabo, sai ka faɗa ya ta shiga, sai ka faɗi inda ka fitar da ita. Ashe dukiyar ma da muke tara ba namu ba ne. Abin da yake namu hisabun ne. In ka tara, magada ne za su ci, a yi ta ci, a yi ta ci, daga ƙarshe ma ya ka ga abin ban haushi, wani ma magadan ba za su ci ba. Wani dillalinka ne zai yi sama da faɗi da kuɗin, agent ɗinka zai cinye, ko wata ƙasa da ka je ka ɓoye, daga ƙarshe ta cinye kuɗin ta ƙwace. A yi ta kawo wasu ƙa'idoji, sai an yi kaza, sai an yi kaza, wanda magadanka ba za su iya cikawa ba. To ina ruwanka ma da dukiyan da kai ba za ka amfana da ita ba? Abin da ka bayar a duniya, ka kashe da kanka, kama kanka wani alheri, shine kawai dukiyanka. Duk abin da kake ganin ka tara saboda tsoron talauci, to wannan ba wani abu ne zai amfane ka da shi ba sai hisabi da zai ja maka a cikin kabari. Allah ya shirye mu. Saboda haka abin da muke yi da sunan wai muna son kanmu, wallahi ƙin kanmu muke yi. Mu duba mu gani yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya rayu, inda da wanda ya kamata a ce duniya wani abu ne ya ji daɗin duniya kuma shine Manzan Allah. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ba abin da ya bari na gado, bai bar kwandala ba, ba abin da ya bar ma 'ya'yan shi gado. Da duniyan wani abu ne, da Annabi ya bar tiriliyoyi. Sahabban nan wanda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, har suka rasu suka bar duniya, tabi'ai suka bar duniya, tabi'u tabi'in da aka ce su ne mafi alkhairin al'umman nan, khairul quruni qarni ko Annabi ya ce mafi alherin mutane su ne sahabbai da suka rayu da shi, sai masu bin su a baya, sai masu bin su a baya, har suka rasu ba a samu rijiyar mai ba, ba a taɓa samun rijiyar mai ba, ba a taɓa samun uranium ba. Duk wannan abin da muke takama da shi a matsayin arziki ba su taɓa jin ƙamshin shi ba. Amma kuma sun fi mu morewa saboda sun tafi da imani. Mu kuma yau an ban mu kawai da neman ya za mu yi mu samu rijiyar mai, ya za mu yi mu dinga fitar da gwal, ya za mu yi mu dinga satan uranium, ya zan yi in fi wane kuɗi, ya zan yi in shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, wallahi ba ban ji muku tsoron talauci, abin da nake ji muku tsoro Allah ya buɗe muku taskan arziki a duniya. Abin da nake ji muku tsoro to yau shi ya same mu. Wallahi Annabi ya ce ba talauci nake ji muku tsoro ba. Wai sahabbai ba da talaucin suka yi duka abin da suka yi ba? Da talaucin aka yi duka wayannan jihadin wanda duniya ba a taɓa ganin irin shi ba, suka samar da canjin da ba a taɓa ganin wanda suka yi irin shi ba a duniya, suka yi sadaukar wanda ba a taɓa samun sadaukarwa irin shi ba. Kun ga tarihi ba zai manta da su ba. To mu yau me muka bar ma tarihinmu? Yau tarihinmu in mun tafi tarihi ne fa na zaluntan juna kawai. In muka dawo ƙasa, ba fa masu kuɗi masu madafun iko kawai suke zalunci ba. In ka ji zaluncin talakawa sai ka ɗaura hannu a kai. Mu ma kanmu ba mu shirya kwatan haƙƙinmu ba su talakawan. Saboda me?
An ce kai aka zalunta, me ya kamata ka yi? Kana da makami babba wanda in mun bi za mu ji, insha Allah, Allah zai kai mu. Saboda haka kai wanda aka zalunta, wanda kake zalunci, to hasara ya tabbata gare ka. Allah na cewa mali zalimina min hamimin. Azzalimai ranar kiyama ba su da wani masoyi, kowa gudun su zai ta yi. Wala shafi'in yuta, ba wani wanda zai nemi cetonsa a bashi dama, saboda sun yi zalunci a duniya. Saboda haka duk mutumin da yake zaluntar mutane, ya ci mutuncinsu, ya ci dukiyansu, ya zubar da jininsu, ranar kiyama za a tambaye shi akan ƙaramin abu da ya yi na zalunci da babba. Ko da a duniya ya yi ta ɗagawa, ya yi ta girman kai, ya taka kowa, to ranar kiyama zai zama abin tausayi. Akwai wani daga cikin magabata yana cewa shi azzalumi zai san ranar kiyama, zai san darajan da rashin amfanin abin da ya yi, zai gane haƙƙi, zai tabbatar da haƙƙin wanda ya zalunta a ranar. Domin shi wanda ya yi zalunci ba abin da yake jira sai sakamako wurin Allah, yana jiran azaba ne kawai in dai bai tuba ba har ya bar duniya. Shi ko wanda aka zalunta yana neman ko dai Allah ya bashi nasara a duniya, ya nuna mai ƙarshen azzalumin, ko kuma Allah ya bashi lada mai yawa a lahira. A taƙaice, ko da lada ne na wanda haƙƙin shi da aka zalunce shi aka bashi, ai zai yi farin ciki. Saboda haka duk wanda ya tabbatar shi aka zalunta, to shine a sama. Amma duk wanda yake zalunta al'umma, ya sani yana ƙasan ƙasan ƙasa. Kuma ba soyayya ba ne kai ta zalunci kaga kaman an manta da kai, kai ta samun nasara. Wannan alama ne na rashin arzikinka a lahira. Allah ya tsare mu. Shi yasa wani mai hikima yake cewa, ya kai wanda yake zalunci cikin ayyukansa, ka sani cewa shi zalunci ana mai da shi ne kan wanda ya yi zaluncin. Duk wanda ya yi zalunci ya sani, in ka aiki zalunci, in ji Hausawa, wanda ya aiki sharri kar ya rufe ƙofa. Duk wanda ya aiki sharri to kar ya rufe ƙofa, saboda me? Za ta dawo ta ƙwanƙwasa mai, kar ya sha wahalan buɗewa sau biyu. Kawai yana tura ta ya koma ya kwanta, za ta dawo ta shigo wurin shi. Saboda haka ko ta haɗu da kai ne a duniya, in Allah na son ka ƙila ka gyara ya zama maka izina, ko kuma sai a lahira idan baka da rabo a lahira. To ya ce sai yaushe, sai wane lokaci ne wai za ka tuba daga zunubin da kake na zalunci? Kana ta bibiyan musibobi, kana manta da sakamakon masiban da azaban da zai biyo. Kana ta tara kuɗi, kana manta hisabin da za a ma kan kuɗin. Kana ta zubar da jinanan mutane, kana manta haƙƙin waɗannan mutanen da kake zubar da jininsu. Kana ta ansan kuɗaɗen mutane saboda fansa, kana manta ranar da kai ma Allah zai sa su su kwaci haƙƙinsu a wurin. Ibnu Abbasin yana cewa shi zalunci, radiyallahu anhu, yana rushe al'umma gaba ɗaya, yana rushe ƙasa, yana rushe gari. Ya ce na samu wannan ne a cikin littafin Allah. Allah na cewa wa tilka buyutuhum khawiyatan bima zalam. Bayan Allah ya gaya mana yadda ya halakar da Adawa da su Samudawa, sai ya ce wannan gasu nan gidajensu ne suna nan ba kowa, sun zama empty. Saboda me? Saboda zaluncin da suka yi. Allah ce wannan abun lura ne ga masu hankali, masu sani. Mu kenan ya kamata mu zamto mu da aka sauko mana da Alkur'ani cike da irin waɗannan labarai da ke nuna faɗi na azzalumai, ya kamata mu nisanci zalunci. Ibn Taymiyya yana cewa shi Allah yakan taimaki ƙasa, daula, idan dai adila ce, tana tsaye da adalci, ta nisanci zalunci. Idan dai shugabanni ba sa zaluntan talakawansu, talakawa su ma ba sa zaluntan junansu, to Allah zai taimaki wannan al'umman, ko da wannan mutanen kafirai ne, ba musulmai ba ne. Sannan ya ce kuma Allah baya taimakon azzaliman daula, ƙasan da suke zaluntan kan sama da ƙasa, kowa azzalimi, ko da ƙasa ce ta musulmai. Allah zai zara tallafin shi, zai cire taimakon shi daga gare ku, sai ya zamto ya bakku kawai da zaluntan junanku. Dama zaluncin kuna ganin shine mafita. Saboda haka shi adalci wani wato makami ne na tabbatan daula, sannan makami ne wanda ke ƙara kawo ci gaba ga daula. In dai ɗaiɗaikun mutanen ƙasan kowa zai zama yana ma kanshi adalci, yana ma ɗan uwan shi, abokin zaman shi adalci, shugaba ya ma talaka adalci, talaka ya ma shugaba adalci, ya ma talaka ɗan uwan shi adalci. Dama addinin nasiha aka ce ma Annabi liman ya ce lillahi wa li rasuli wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa khassatuhum. Kenan kowa a mai abin da ya dace shine adalci, kuma shine arziki da dawwaman arziki na daula. In ba haka ba kuwa, to akwai matsala. Lallai kashedi na da ku gaba ɗayan mu Daga zaluntan bayi, domin duk wanda aka zalunta, ko da bai da mataimaki a zahiri, to Allah na tare da shi kuma yana taimakonsa. Kuma Allah baya bacci, kuma Allah baya mantuwa game da haƙƙin wani. Ba ka sani ba kai azzalimi cewa Allah ya yi alkawari na taimako da nasara ga duk wanda aka zalunta ba tare da haƙƙin shi ba, kuma Allah ya mai da addu'an shi ta zamo karɓaɓɓiyan addu'a, garanti Allah ya amshe ta ko ta wani hali. Ko da wanda aka zaluntan ba musulmi ba ne, in ya maka mummuna addu'a sai Allah ya amsa. Saboda haka zai iya yiwuwa wannan addu'an ita za ta yi sanadiyan ƙarshenka, mutuwanka. Kana zaluntan shi, in ya maka addu'an shikenan ka gama, he ka halaka ka mutu. Kaga kana mutuwa za ka haɗu da sakamakon zaluncin wannan, somin taɓi ne. Ko kuma shi ya zamo dalilin shanyewan wani gaban jikinka. Kwai wanda kana zaluntan shi, inda hannu ka zalunce shi, yana ɗaga hannu ya haɗa ka da Allah, hannun ba ta komawa, ta shanye kenan, ba za ka ƙara kaita bakinka ko ka yi ƙasa da ita ba ko ka yi wanka da ita, saboda ka taɓa waliyin Allah, ka taɓa wani keɓantaccen bawa. Kuma kowa kowa ma wali ne inda an zalunce shi bai da haƙƙi. Duk wanda aka zalunce shi bai da haƙƙi, in dai ya ɗaga hannu ya roƙe ya ce Allah na bakka da shi, to ka taɓe. Ma akwai wanda ma ya ce shi a bar shi da Allah kawai. In ka ce to wane fa in ba za ka ban ba fa, ka san gidan biyu ne fa, to mu haɗu a can, mu haɗu a can. Kun ga wannan bai san wane ne Ubangiji ba, kuma bai san menene azaban Ubangiji ba. Wani kuma zai iya zama addu'an shi ya zama sanadiyyan dawwamanka a prison, ko da duk duniya sun tsaya maka, sai Allah ya sanadiyyan wannan addu'an Allah ya kai ka ya mantar da kai a prison. Wani kuma in ya maka mummuna addu'a, za ka zo kana roƙon Allah ya ɗauranka saboda bala'in da ka shiga, kuma Allah ba zai bakka ka mutu ba, sai ka ƙara shekara 50 kana cikin bala'i, sai an kwantar sai an tayar. Wanda ke rayuwa a duniya yake sauraron labaru yana jin irin wa'annan ƙarshe na azzalumai. Akwai wanda zai yi ta zalunci, amma akwai wanda yana zaluntan shi ya yi mai addu'a, shikenan sai ya ɗaiɗaice. Kowa da hanyar irin ɗaiɗaicewan tashi. Saboda haka ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kiyayi addu'an wanda aka zalunta, domin tana hawa sama yadda ka san tartsatsin wuta, tana hawa sama kamar tartsatsin wuta. Saboda haka kai kar ka sake mutum, musamman ka zalunci mutumin da ba inda ya isa ya kai ka. In ya je zai ƙara ba zai iya ɗaukar lauya ba, in ya je gun 'yan sanda bai da kuɗin da zai ba su, in yayi kaza duk bai da mafita sai Allah. Sai ya ce to ya Allah na bar shi da kai, to ka shiga uku. Wallahi duk wanda ya ce ya bakka da Allah, to ya riga ya jiƙa ma aiki. Kai kuma in kana ganin cewa wannan shine mafita, to ka mai da Allah abun wasan kake. Al-Imamu Tabarani ya fidda hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunta, domin ana ita ana ɗaukanta ne ciki akan girgije ake kai ta wurin Allah, kuma ana kai ma Allah sai Allah ya ce wa izzati wa jalali. Allah zai ce na rantse da izzana, na rantse da girmana, la'ansurannaka walau ba'da hin, wallahi sai na taimake ka ko bayan tsawon lokaci. Shi yasa wani zai ta zaluncin ya ga kamar an manta da shi, to Allah na nan, Allah shi ya fi sanin lokacin da ya dace ya kama shi. Allahn da ya yi ka yake baka wannan daman, ya rantse da izzan shi, ya rantse da buwayan shi da girman shi, ya ce wallahi sai ya taimaki wanda aka zalunta komin tsawon lokaci. Saboda haka kai wanda kake zalunci, ƙaramin zalunci kake ko babba, to lalle ka sani cewa duk ƙarfinka baka kai ƙarfin Allah ba. Kuma wannan ita ce daman da muke faɗi na wanda aka zalunta. In an zalunce ka ba yanda za ka yi, to ka koma ga Allah, ka raba dare, ka roƙi Allah, ka ɗaga ce ya Ubangiji ban da kowa sai kai, kama Allah kirari, wannan ya fi ƙarfi na, ban da kaza, ban da kaza, duk wani magiya da za ka ma Allah ka yi, ka ce ya Allah na bakka da shi, Allah ka nuna min ƙarshen shi. Wallahi sai ka sha mamaki. Matsalan kawai shine mafi yawan mutane da an zalunce su he su garzaya su ce za su je gun wani boka, ko ya garzaya ya ce shi ma zai je ya ci hanci, shi ma he ya wulaƙanta wani. A'a, kar bin hanyar ƙwato haƙƙinka abu ne mai sauƙi. Wallahi ka haɗa mutum da Allah kawai, ka gama da komai. Baka jin Hausa ana cewa wai ba faɗa da malam ba daren ko? To shi ma ba zalunci ba daren, in dai shi wanda aka zaluntan ya san haƙƙin shi, Mafi da yawan mutane ma ba su san irin makamin da ke hannunsu ba, sai a zalunce su kawai su yi ta kuka su koma su kwanta. Ya yi ta bacci cikin dare, bai san cewa ga lokaci da zai tashi ya roƙi Allah, Allah ya ɗauka mai fansa ba. Kuma Allah rantsuwa ya yi fa zai ɗauka ma fansa, kai kuma ka manta ka je kana ta bacci. Sai kuma wasu addu'an nasu su kansu azzaluman ne, su kansu wata addu'an na nan a kansu. To kai kuma kai ma kanka addu'an ta hau kanka, za ka zo kana ma wani? Ai mai dokan bacci baya gyangyaɗi. Saboda ka tsarkake kanka daga zalunci, ka gani wallahi ba a isa a zalunce ka Allah ya ƙyale ba. Saboda haka wannan ita ce takobi da makami da dama babba ga wanda aka zalunta. Saboda haka ya kai wanda aka zalunta, albishirinka, domin Allah yana tare da kai kuma ya ce ya rantse sai ya taimake ka. Ko da shi wanda ya zalunce ka ɗin nan yana da tsaro, yana da escort, yana da kuɗi, ai kuɗi ne su ne manyan tsaro, yana da kuɗi, ya san manya, to ka ƙyale shi, Allah ya fi shi. Duk abin da yake takama da shi Allah ne ya ba shi daman. Ko da ya ɓoye inda ba za ka gan shi ba, ka haɗa shi da Allah, Allah zai yana kallon shi, ba a ɓoye ma Allah. So da haka ko da yana da lauya, SAN ya tsaya mai, an gane? Ko da yana da SAN ya tsaya mai, ko wani basarake, ko wani babban ɗan siyasa, ka haɗa su duka da Allah, ka gani, ka ga ikon Allah. Sannan akwai ranar da Allah ya ware, ko da kana ganin kayi addu'an yana tafiya, to zuwa wani lokaci ne kawai. Akwai wani sahabi, a wani tabi'i daga cikin tabi'ai yake cewa ba abin da nake tsoro a rayuwana, ban taɓa jin ina tsoron wani abu ba kamar yadda nake jin tsoron in zalunci wani mutum wanda na san bai da mataimaki sai Allah, bai da yanda ya iya da ni, na fi ƙarfin shi, sai in zalunce shi, shi kuma sai ya ɗaga hannu ya ce min hasbi Allah, ya ce Allah ya isan min, baini wa bainaka Allah, Allah ya shiga tsakanina da kai. Ya ce wallahi wannan abin ina matuƙan tsoron shi, ba abin da nake tsoro a rayuwana kamar in zalunci wanda bai da ƙarfi sai Allah, kuma ya haɗa ni da Allah. Ai wannan shine kamar ka zalunci mutum ya ce Allah ya isa, ai shine hasbi Allahu, wato Allah ya isan mai. In kana ganin ka fi ƙarfin shi, to baka fi ƙarfin Allah ba, Allah ya fi ƙarfin kowa. To amma yanzu ba mu wannan tunanin, sai mu dinga ganin cewa ma in mutum ya ce ya bakka da Allah ya taimake ka ne, za ka yi ta walwalanka, ai ba komai, ba kai kaɗai ne mai laifi ba, ai Allah gahurin rahimun, sai ka yi ta istighfari ko. To Allah ba zai yafe maka wannan ba sai shi in ya yafe maka. Saboda haka duk wanda yake ganin yana zalunci, ƙaramin azzalimi ne ko babban azzalimi, yake ganin ya ci banza, to bai ci banza ba. In yana ga a duniya ba abin da ya same shi, to wannan alama ne na rashin arzikin shi a lahira, cewa ranar kiyama zai tashi cikin talakawa wanda za a yi wa wasan dukiyarsa a biya haƙƙin mutane. Yan uwa musulmi, lallai mu ji tsoron zalunci, mu ji kuma tsoron addu'an wanda aka zalunta. Da yawa akwai wanda suka zamto sun shahara wurin zalunci, daga ƙarshe suka zamto abin lura ga masu lura. Allah ya buga samful da su, suka zama ƙasƙantattu, suka zama abun mamaki. Mutane su wane ne wannan? In an kalle shi sai a yi mamaki, wanda da kaza da kaza da kaza, amma gashi yanzu ya zama abun banza. Allah ya buga misali da shi. Da yawa kuma wanda ya zalunci mutane, ya dinga ɗagawa yana girman kai tsawon shekaru, ya dinga cin dukiyan waɗanda ba su da ƙarfi, ya yi ta cutar da marasa masu rauni, Allah ya kama shi kamu irin nashi na buwayayye mai cikakken iko. Abu Zarri radiyallahu anhu yana cewa iyaka wa dam'atal yatim, ya ce ka shedinka da hawayen maraya, kar ka sake ka sa maraya cikin baƙin ciki. Sannan wadawatal mazlum, ka shedinka da addu'an wanda aka zalunta, kar ka sake wani ka zalunci wani ya ce ya bakka da Allah, ka shiga uku. Domin ya ce wannan abu biyun suna tafiya cikin dare lokacin da kowa ke bacci, ba inda za su tsaya sai gaban Ubangiji. Kai da kai zaluncin ka manta, ka kwanta, ka ci gaba da harkokinka, amma su kuma addu'an suna can tana tafiya gaban Ubangiji. Shi yasa wani daga cikin masu hikima yana cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kar ka sake kai zalunci in ka samu dama. In Allah ya ara maka dama da madafun iko da dukiya da ƙarfi da sanin manya, to kar ka zalunci kowa. Ya ce fa zulmu yarji'u uqbahu ila nadam, domin zalunci sakamakon shi nadama ne, ya jefa ka ne cikin tarkon nadama.
Tanamu ainaka wal mazlumu muntabihun. Idan kana can yana bacci, ka manta me kai. Shi ko wanda aka zalunta yana nan, idan shi biyu yana gama ka da Allah, yana ma Allah kirari, yana haɗa ka da Allah. Yad'u alaika, yana ma mummunan addu'a. Wa ainullahi lam yanami, kuma idan Allah bata bacci, Allah na tare da shi a wannan duhun daren. Kai kuma kana can ka ci gaba da sabgoginka. Saboda haka muna roƙon Allah ya tsare mu daga zalunci, ƙaramin shi da babban shi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati.